Sorry, sorry, wallahi. La ilaha illallah. Wai ban sa riga, just one minute but
Ya haƙuri, na zo maka da albishir mai daɗi, baka san me zan gaya maka ba.
Kai. Sorry, ya haƙuri. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Jarumi, na manta da hula.
Okay, thank you. Yeah.
Ka san me ke faruwa? Abba ya amince ka turo iyayenka a zo a yi magana aure.
Da gaske? Na manta da dan Allah, da gaske?
Tsawon sati 3 kenan da ya faɗa min in sanar maka.
Kike ki bugo min ma ki ga mun kai.
Sakamakon bana son in gaya maka ta waya, na fi son mu haɗu ni da kai gana gaka.
Na ji kina ji ke ai matsala ki ke ba wani abu da ke burge ki, matsala ki ce za a sai miki, amma akwai wani ɗan wristwatch da na gani da ɗan wasu kamar diamond saka a tsakiya. Duba ki na san you love it. Shine zan baki as tukwici na wannan labari mai daɗi da kika kama.
Jarumi, ga wannan kayan na scene 9 ne, su za a fara ɗauka.
Ba wannan ba sin 7 ɗin.
In an gama 7 ne, to shi wannan na 9 ne, shi za a ɗauka.
Ok, sai na cire gara ma da Allah ya sa ban masa wannan sannan ba wani abu. Yau.
Ni fa wannan dalilin yasa bana son in kawo maka ziyara wurin shooting, saboda kullum na zo shooting kake kullum.
Kin ga magana shooting, shooting, shooting ya kare a nan. Duk wani harba harba gida zai koma. Ko ba haka ba? Ga ni ga ki, a mu ta harba juna. Me zai kuma bari gaya miki babban albishir. Albishir ne. Ranar bikin MC Malam Sharukan zan ɗauko mana.
MC na manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai.
Amma na yi farin ciki sosai ko ne. Ka san yadda nake ƙaunar shi, ai ni fan ɗin shi cika sosai.
A to shi zai komai wallahi tallahi. Ya wasa ni ya wasa ki. A baje a bararraje.
Albarka cikin su a yau na samu kyakkyawa sanyin zuciya. Ke na aza akan ƙadami na halarci, cuta ba matakin ki ba.
Albarka cikin sashe na samu kyakkyawa sanyin zuciya. Kai na aza akan kadami na halarci, cuta ba matakin ka ba.
Aya, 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 aya. Wacce na so a raina a yau ta so ni na more. Dokancin da ke zuciya ta kore, ta kore. Babu kamar tana jaddada ita ɗaya ce na ware. Duk inda nake tana nan ashe ba zance ba ne, ashe zuciya ta riga da ta yi mata babban gurbi. Aya, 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 aya.
Baka da damuwa zan baka mayafi, a halittin cikin ruwa sai an saka kifi. Ni da kai kwai shakuwa mai tsananin ƙarfi, mun tsindima kogin so mai zurfi. Na yi maka shimfiɗar fuska ta fita ta barma, tunda a yau ka yi fawa daga hannun dama. Kai tafiyar ka har da iza, ka riga ka girma. Na riga na yi gas da gwiwa ta mutu 'yan mata. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Na shiga damuwa ban ganki ba baya, abin jin tausayi yanayi na maraya. Gashi kin lalle zuciya a kin shiga ƙwarya, a take ɗan ƙanƙani sai ga ki masoya. Soyayya kike yi mini kwando kwando, da na tsuriya wanda ke tsoron dodo. Ƙaunar ki a ta ishe ni har riga wando, a yanzu ko ba abin da zai sana ji tsoro.
Ai dan yi kira na zana zo daure, ka bani umarni zan yi ba jinkiri. Na kisa lalla da kai nake fari, masoyi kana kyau kuma ka ƙara fari.
Kallon mutumin ne haka?
A zaune lokacin sallah yayi, amma kun sa fim ɗin Hausa a gaba kuna kallo?
Sorry Hajiya, I thought lokacin sallan bai yi ba ne shi yasa.
Rufe mun baki. In lokacin sallah bai yi ba, ba za ki duba agogo ya nuna miki ba, ko duk kiraye kiraye sallar da ake yi baki ji ba? Menene abin kallo a cikin fim ɗin Hausa? In banda cewa suna kira da manzansa, suka yi wa'azi wasu lokuta daban-daban ana dan fahimta shine kawai, amma sai kuma ku zo ku zauna lokacin sallah yi ba za ku tashi ku yi ba? Eh? To daga yau sai yau kar in ƙara jin lokacin sallah yayi ba a yi ta akan lokaci ba. Kun ji na gaya muku ko? Idan ba haka ba kuma rai zai ɓaci. Tashi ku je ku yi sallah.
Hauwa, wani abu da zai baki mamaki, sai kin shiga cikin gari kin ga irin bukukuwan da ake yi. Amma su kullum mutane suna zagin 'yan wasan Hausa ne akan wasu kurakurai bayan da kowa ajizi ne.
Ai ba ma wannan ba. Ki duba ki gani, akwai wani bal da ake bugawa duk shekara. Idan matasan nan suka shiga bal ɗin nan, kallon bal ɗin nan, ba sallan azahar ba na la'asar, haka za su zauna a ƙarfi sallan nan suna ciki suna kallon bal, sai an tashi sannan za su je su yi sallan nan. Sannan mutanen gari duk ba su duba wannan sun faro ta nan ba, sun musu wa'azi ba, sannan kullum su a zagin sa 'yan wasan Hausa.
Ai ba ma yaran ba ne kaɗai, har ma iyayensu su ma ba yi suke akan lokaci ba. Kawai sai dai mu fatan Allah da ya shirya mu, Allah ya gyara mu. Amin. To.
Kuma kin gani wallahi ba na duba abin ta wannan fuskar. Wato abin da nake duba ni ɗin nan dan adam ne, idan an faranta min zan ji daɗi, idan an bakanta min raina zai ɓaci. So ni dan adam ne kamar kowa, mutum ne kamar kowa.
Haka ne, kai mutum ne kamar kowa, amma kuma kamar yadda nake gaya maka, kana da bambanci daban a cikin mutane.
Na daban? Kamar yaya?
Kowane namiji duk farin jininsa ba zai taɓa samun mata sama da uku su furta mashi suna son shi ba. Amma kuma kai a yanda kake bani labari, sama da mata 100 ne suka nuna suna son ka. Kuma waɗanda suka ansa sunayensu su mata ne. Amma ko ɗaya baka yi accepting in ko ɗaya ba.
Ai wannan ai ba wani abu ne, kullum kullum haka wannan abin yake faru. Yawwa, yar ma da Allah sai kika yi wannan magana. Kin tuna min da wani abu ne kamata in gaya miki kafin mu yi aure.
To, ina sauraron ka honi.
Ki sa abin da za ki ga wani lokacin jarumai in sun yi aure nan da na auren su yana saurin mutuwa.
A'a, sai ka faɗa.
Wato matan suna duba yadda wa'annan jaruman suke soyayya ne da matansu na cikin fim. Zamantakewa za a nuna mai kyau tun kan a yi aure ana soyayya akan yarinya ka yi kaza menene waye da dai sauransu. To wannan zamantakewar ita yake ba wata sha'awa ta ji tana son ka tana ƙaunar ka. Kafin a yi auren kenan. Daga lokacin da aka ɗaura aure to a lokacin za a fara rayuwa ta ainihin ta gaskiya. A lokacin za ta fahimci cewa yawancinsu ba su da lokutan kansu. Yau suna nan, gobe suna can, in ma suna gida an sa waya da dai sauransu dai. To sai ta fara ganin cewa to ita santa ne daina yi ko kuma san ne ya ragu yanzu. To kuma duk ba haka ba ne, idan ta tsaya ta kula za ta ga yanayi ne na aiki. Kamar yadda za ki ga wasu direbobi ne za su yi tafiya sai bayan wata kaza wata kaza za su dawo. To amma ita da yake wannan shi kamar direba da sauran mutanen da ba sa nan bata ga rayuwarsu irin a fili ba, kin gane, shi wanda ta ga rayuwarsa gashi da mata ga yadda ya riƙe mata, to shi ne sai ki ga an samu aure, in aka yi aure kuma sai ki ga ya zo sai ta ga da bambanci, wata ba ta iya dauriya ba. So ina so in gaya miki wannan tun kan ɗaura aure.
Haka ne, kuma gaskiya ne. Amma ina so ka sani ni zan kasance mai fuskantar ka a kowane lokaci. Insha Allah.
To amin, Allah ya sa. No, ni a har zuciyata ma na ga ke daban kike.
Hanan, dama wannan shine mutumin da a dalilin sa kike mun wulaƙanci.
Ya wulaƙanta ni. Yaya ina ganin ki da kima, ke 'yar babban gida. Eh, za ki bani kunya. A ce wai saboda wani ɗan wasan Hausa za ki bari ya sace zuciyarki.
Dakta ka ci Sani, in dai akan wannan bawan Allah ne, to zan maka rashin mutuncin da ban taɓa maka shi ba a baya.
Hanan, ke yarinya ce, baki san me duniya take ciki ba. Duk yadda za ki ji sai dai ki ji, amma sai an faɗa miki gaskiya. Wannan mutumin da ban jin ko diploma ya yi, amma ki kalle ni, na yi karatu, na yi digirin farko, na yi masters, na yi karatu kamar yadda ke ma kika yi. Ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta bi akushi za ta fashe.
Ban yi niyyar ma magana ba, amma saboda kalaman da kai sai na ga ya kamata in tanka maka. Ka sani sana'ar da nake yi tana sa jama'a miliyoyi miliyoyi bila adadin farin ciki, ta sa su nutsuwa, ta sa su shauƙi. Kuma sannan daga ciki har mutane su fahimci wasu abubuwa, kuma mu nuna musu wasu abubuwa na daidai da kuma na rashin daidai. Saboda haka kasancewa fina-finan nan suna da muhimmanci.
Ni a cikin fina-finan naku, ni a ciki rawa ce fa da haka. Sai ɓata tarbiyyar yara da kuke yi. Ka saurara, ni ɗan sanata ne mai ci a yanzu, muna da kuɗi ga ilimi. Idan ka cika ni da surutu ko ka ce za ka ɓata mu, wallahi zan sa ɓatar da kai.
Ai ko ni ma da na sa an ɓatar da kai, da daga yau wallahi da baka ƙara ganin hasken rana ba.
Hanan, ban da shi. Kai ɗan sanata ne. Naji. Ka yi diploma, ka yi menene duk naji. Amma ka kasa sace zuciyar Hanan. Ni ɗan wasan Hausa, ɗan wasan kwaikwayo da kace ni na sace zuciyarta. To haka ina amfanin wani kuma sanata ma da kake magana, mu ne nan muke tallata ku. In kun gama haka za ku zaga ba wanda ya san ku.
A'a, ai kuɗi ake baku.
Eh, ƙwarai.
Kuɗi ake baku. Saboda Allah kuke yi? Kamar lebura ne da mai gida.
Ba komai.
Na tara ya za ka yi tunanin ɗauki bulo da siminti ina hawa sama, dole sai na samu ma'aikaci.
Amma yanzu in ba mu tallata ba ɗin da haka dai za a zauna dai a nan ƙauye a unguwa.
A'a, kafin yan wasan Hausa ai akwai abubuwa da yawa ake muna hawa kan duro.
Darling, honey. Wannan mutumin na gaji da ganin fuskar shi, don Allah koran min shi.
Kana iya fita.
Mashayi ne ma, kalli abin da yake.
To nake so in ce. Ai da na san haka zai faru wallahi ba zan zo.
Na sani bai kyauta ba, amma kuma kaga abin da na mishi. Dan Allah ka yi haƙuri.
To kuma you have to show them. It's okay.
Hajiya, ana fim! La ilaha illallah. Hajiya, Hajiya kuma kira. Salamu alaikum. Hajiya. Salamu alaikum Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya?
Hajiya.
Irin wannan gigitaccen kira haka da gudu?
Kina da labarin ana miki fim a cikin gidan nan kuwa?
A gidan nan?
To dan fim na ganin shi da Hamira. Tana haka iya haka.
Tana ina yanzu?
Tana ƙasa haraba Hajiya.
Tashi mu.
Inna lillahi wa inna Hajiya fim ake.
Ba ke da ni bane ko me? Eh? Eh, to ai shi
Kin gani? Kin gani?
Shine na gaya miki.
Hajiya zo zo dan girman Allah. Dan girman Allah. Kin gashi? Zo ki gani. Kin gashi ko? Kin gashi ko?
Ashe baki da lissafi a tattare da ke? Baki san me kike yi ba kenan? Ki je ki shiga cikin gida ce.
Ba magana take miki ba. Kuma wallahi ka shaidin ni kuma da zan yi maka na ƙarshe. Ruwa ba ta an kwanto ba ne. Kuma ka buɗe kunnen ka ji me zan gaya maka. Na yi mamaki.
Wannan yarinya in ba hura kunne da surutun ku irin na 'yan wasan kwaikwayo ba, wallahi ba za ta saurare ka ba. 'Ya'yan gwamnoni, 'ya'yan sanatoci, 'ya'yan rep nan suke zuwa mana sintiri ƙofar gidan nan kamar layin mai. Ba wanda take saurara, shine kawai ka zo zaka hure mata kunne. To ku ji tsoron Allah 'yan wasan kwaikwayo. Kamar 'yan nan gidan a ce ba wanda za ta aura duk mazan duniyan nan sai ɗan wasan kwaikwayo. Ko ai ba mun ci kunya da mun taɓe. To me za ka mata a wasan kwaikwayo? Ka kai ta wasan kwaikwayo kenan ko? Ka ga jar yarinya ko? Ko sai ka je ka kai ta wasan kwaikwayo. Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ko ma ba ku inganta kanku ba, ba ku inganta rayuwarku ba, ba ku mutunta kanku ba, ba ku mutunta sana'arku ba. Baranta na wani. Kullum ba abin da kuka sani sai rigingimo ijinanku. Babu gwamnan da sanatar da ba ku je gidansa kun je kun magana ba, sai a ebe ku ri kamar shanu a miliyan 3 ku ta faɗa kuna cin duniyar junanku kamar ku kashe kanku. Me abin burgewa a gurin ku yan wasan Hausa? Fita da Allah malami, fita ku je can ku je ku yi fim ɗinku, ku je ku yi rawa. Ba kai nake gani kana wani mai jawa na ji daɗin jawabi. Ka gaya musu jawabin da za ka gaya musu.
Allah kawo sauƙi.
Wai hadda wani ma'aurata ku yi aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada. Tsakako ƙarshen waƙa ƙayu ɗan wasan kwaikwayo. Gala, ku ne gala, ku ne mamin, ku ne solo. Ba ka tarbiyya.
Ke ku kina cikin hayyacin ki Hanan? Ta ya ma aka kika ɗauko wannan ɗan wasan Hausa kika kawo shi gidan nan? Da izinin wa? Ba magana nake yi da ke ba ko sai na ɓata miki rai tukunna?
Hajiya, shine fa wanda nake so. Kuma kun sani Hajiya, kuma ku kuka bani damar in turo shi ya zo a yi magana aure.
Iye? Amma dai Allah ya sauwaƙe miki. Hajiya, wace magana wannan yarinyar take kuwa? Ke yanzu wannan magana ki fito da ita a cikin gidanku. Biki kyauta wa kanki ba, biki kyauta wa rayuwarta ba wallahi hajiya. Da mutuncinki, da hankalinki, da wayanki, da darajarki, da iliminki. Wannan ai shi zai nuna ilimin da kika yi bai amfana miki komai ba. Ana ganin ki kamar mutum nutsatsiya, ku ke ba nutsatsiya ba ce wallahi tallahi.
Saurara tukunna. Ni ba ma wannan ba tukunna. Ke mu fa a nan gidan ba mu san wani Sani Danja ba, wurin gaya miki. Sani Hassan muka sani. Dan haka shi zaki ce ya turo magabatansa su zo, amma ba wani Sani Danja dan wasan Hausa ba. Kin ji na gaya miki.
Haba Hanan. Duk duniyan nan bari in gaya miki baki da wanda ya kai iyayenki, baki da kamar mu. Kuma duk abin da za mu hango wanda zai cutar da ke ba za mu ƙaunace shi ba. Duk irin waɗanda suke son ki a duniya ki rasa wanda zaki so sai dan wasan Hausa. Me dan wasan Hausa zai baki? Me dan wasan Hausa ya ci?
Allah dakata. Wa ya sa ka a ciki? Me yasa kake son shiga abin da ba ruwanka ne? Okay, kana so ka nuna min cewa saboda Sani Hassan yana ɗaukan kuɗi yana baka, shi yasa kake son shi? Shi kuma Sani Danja baya baka kuɗi, kake so ka gaya min? Okay, na ga kalan naka.
Yarinya ki kwantar da hankalinki. Sanda aka yi yunwa ga ni ga fara ma ban ci ba. Mu abin da muke hango miki dan tsiranki muke nema.
Me kake so ka gaya min ne Rabi'u? Akan ido na na ga ka fito da kullun kaya. Kun yi kilashin ya ɗauki kuɗi ya baka. An yi haka ko ba ai ba?
Eh, an yi.
A'a.
2000 ce? Me dubu?
A'a, ya baka ai.
Ko ke yanzu na ce ina son 10,000 20 zaki ban?
A'a, ya baka ai shi. Amma ina son ka sani ba zan auri Sani Hassan ba, kuma auren Sani Danja ba fashi.
Dole. Ai sai dai in ba su je gidan mutum ba wallahi sun wa yarinya zance. Su mata kwainene ta, su mata kisisina. Duk wani waje inda za su shiga su fita su wa yarinya zance. Wallahi sai ta ko ta suka ki rabu da iyayenki wallahi rabuwa zaki da su. A rasa me za a yi a cikin gidan nan duk mutanen da suke ƙaunarki abun kunya a tare a ce ƙofar nan gidan, maimakon a ce wani ma kika samu wanda za a zo a zauna a kwana a shafa a kwana karatu, ki kawo mana mutanen da za su zo su hana mutane bacci a unguwa. Ai ta kaɗe kaɗe, ai ta rere, ai ta gyagizewa. Wallahi baki isa ba. Mutanen da kullum suna hanya.
Ba na son ka, ba na ƙaunar.
Dan Allah kin ga ki haƙuri.
Ka rabu da ni, ba na son ka.
Wai har yaushe zan ta jigilar soyayya ki a cikin zuciyata ne? Na gaya miki ki haƙuri.
Kun ga, wai duk me kawo wannan magana ne?
Ba na son sa.
Ina matuƙar santa, amma ko da yaushe na zo gurinta sai ta dinga kura ta daga wajenta.
To duk lokacin da kake so ka kula mutum, mutum ya ce baya so ka kula shi, ai sai ka haƙura. Amma ka zafafa ko ka matsa, ai ba shi da wani amfani.
Ranki daɗe, ina mugun son yarinyar nan.
Duk yadda kake son mutum, idan har mutum nan ya nuna shi kuma bai damu da kai ba, ba ka da zaɓi illa kai haƙuri.
Darakta. Gane abubuwan da kake nuna ba na gane.
Ka gane ai.
A'a, tun ƙarfe 8 na fito nan wajen. Eh, Alnu bai zo ba sai 11. Amma ka ɗauki sina-sinansa ka fara. Wai me kake nufi ne da wannan?
Kaga, ka yi haƙuri. Ya bani uzuri ne mai ƙarfi cewar akwai wani kamfani da suka zauna da shi, yana son za su je su ƙarasa magana da suke, in ba ka ba za su datse contract ɗin da suke tare.
Mu ba mu da kamfanin suke sada dubu a Lagos. Ni ba wanda nake wa aiki ne, wani irin magana ne wannan?
Sani, ka gane? Ba fa na matsa akan lalle lalle sai an yi sin ɗina ba. Su da kansu ka ciro wannan sin suka ce shi suke so su yi yanzu. Saboda za mu iya ci gaba da aikin ko kuma mu haƙura sai a yi nashi daga sallah a ina.
Ka ga su ka ce wani magana ma kai ne ma ka ɗauko sana sanan ma da.
Saboda wata da ake ciki za a yi wannan sin ɗin ko kuma mu haƙura.
Ka yi haƙuri ka sa wannan kayan, idan mun gama wannan sun ɗin yanzu ne suka yi za mu ɗora nasa insha Allah.
Ai dole ma kai san ina.
Wato ina abin ne akwai ɗaurewar kai. Na rasa me wani ɗan wasan Hausa yake wanda har ya ja hankalinta ba ta saurara ta. Kuma abin nan ina cikin wani hali, ki haƙuri da kalamai. Wallahi saboda halin ko bacci ba na yi. Kwata-kwata ba ta saurara ta. Kuma ina tare da abin da zai biyo baya ne saboda ɗan gida kowa ya riga ya sani maganar nan ta yi ƙarfi, amma kwata-kwata ba ta saurara ta. Ta mai da hankalinta akan Sani Dangote.
Kai haƙuri Sani, ka kwantar da hankalinka. Bai kamata ka kasa bacci ko ka ƙi cin abinci ba. Shirman ƙuruciya ne. Kuma ka san yanayin aure yadda yake. Duk lokacin da ya zo da irin yanayin da yake zuwa. Kuma a ƙarshe sai ka ga abin ya zo ya yi yadda ake so. Don haka ka kwantar da hankalinka, ba komai. Ƙuruciya ce, in Allah da komai zai daidaita, kaji?
To shi kenan. To na gode, sai da safe.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri Hajiya, dan Allah kar ku aura min Sani. Wallahi Hajiya ba na son shi.
Sannu shahararriyar mara kunya. Ke kwata-kwata ma baki san kunya ba, baki san kara ba, ko baki san halacci ba. Shine zaki wulaƙanta ɗan manyan mutane, ɗan babban gida. Eh? Kawai saboda wani ɗan wasan Hausa ko? Yanzu wani kin ga yayi kama da wanda zaki wulaƙanta? To bari ki jin gaya miki. Babu wani batun ɗan wasan Hausa, babu wannan batun a gidan nan. Don a kanki auri ɗan wasan Hausa, gwara mu aura miki wanda muke so ko da ke ba kya son shi, iya nufin auren dole kenan, duk da ba hakan nake so ba. Don haka kar in ƙara jin wata magana makamanciyar wani ɗan wasan Hausa a nan gidan. Na gaya miki, dan baka ba sai na sassaɓa miki. Tashi ki bani guri, mara kunyar banza.